Sai tamu matsala inda muke mu ma ko ai mu muna tamu matsala din. Yawwa, muna da tamu matsala din. Hasashe ya nuna akwai yunwa wadda za a yi a kafan Afirka da sauran yankuna wanda suka shafi har da arewacin Najeriya da jihohi kamar guda 16, saboda ƙarancin ruwa a wasu wurare, fari a wasu wurare kamar irin wajen Somaliya, Djibouti, wannan yankun na abin da ake ce Horn of Africa, kafan Afirka. Ya ma zai shigo Mali, Nijar da sauransu, yau nan wajejen haka. Mu nan wajen kuma 'yan ta'adda sun hana noma, sun kori mutane ƙauyuka. Borno da Maiduguri haka nan an kori mutane daga gidajensu, an hana noma, an hana zuwa gona. Saboda haka mutane dole su fuskanci yunwa. Inda aka yi ruwan aka yi shukan kuma ambaliya ta kwashe. Inda kuma ba wa'annan abubuwa ɗin na ta'addancin, an yi shukan kuma ambaliya ta kwashe. Saka akwai yiwuwan a fuskanci yunwa. Wannan duka yana daga cikin abin da Imam Ali ya faɗa. Imam Ali ya faɗa cewa za a samu fitintunu da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe irin wanda ake kamar Ukraine da Rasha, wanda wala Allah shine yaƙin duniya na uku. Ala ayi halin da ya kamata dai mutum ya zama yana da kyakkyawar mahanga. Ya kamata mutum ya yi guzuri kamun ko kar ya saki jiki, ma'ana kar mutum ya saki jiki ko da yana ganin abubuwa na tafiya, to ba daidai suke tafiya ba, abubuwa suna tafiya daidai ba ne. An lura ai. To ga sunan fitintunu daban-daban da kashe-kashe. Kamar kuma nan mu da muke zaune da ake ce ma Najeriya, muna da mustaqbal ghamid, ba mu da mustaqbal, ba future. Me zai zo gobe, me zai zo jibi, me zai zo baɗi, ba wanda ya sani. Mustaqbalin ghamid. Kasashen duniya sukan zanna su tsara ma kansu cewa shekara nan da shekara 10 za su yi kaza, nan da shekara 20 za su zama kaza, nan da shekara za su mallaki kaza, in wannan gwamnati ta tafi, wannan tafi. Amma a Najeriya ba ta da wannan mustaqbal din, ba ta da abin da take fuskanta, ba ta da abin da ta tsara. Tana tafiya cikin duhu, ba ta san inda take sa kafa ba. So ba fata a Najeriyance, ba fata na addinance akwai fata, amma a Najeriyance ba fata. Majahul, ana fuskantar majahul kullum, gare je da yau. An ƙwace ma mutane kuɗaɗe, an tattara a bankuna, hatta sabis ɗin da za ka yi transfer an hana. Jiya ƙarfe 1 na dare ina ƙoƙarin transfer ya gagara. Ba an ce da dare ya fi sauƙi ba? To 1 na dare ne, wajen 1:30 na dare ne ya gagara har yau. Tun da la'asar nake ƙoƙari in ya gagara. To kuma mutane da yawa haka nan. An ƙwace dukiyoyin mutane, kuma wallahi tallahi wannan abun da gangan ne kuma da manufa. Ko su faɗa ko kar su faɗa, za ta bayyana nan gaba. Amma akwai manufa da manufa. Ba zai yiwu kawai a zo a tattara mutum miliyan 100 kaza ba, a talauta su, a kwashe masu dabbobi a ƙauyuka, a hana su noma, a sa su cikin halin yunwa. Ɗan abin da ya saura an amshi, an ba 'yan ta'adda sun karɓa. Sannan kuma abin da ya saura hannun mutane an amshi. Da wata manufa ake yin wannan abu. Duk wata hikima da za ku ji sun ce wai saboda hikima kaza, wallahi ƙarya ne. Domin mun je ƙasashen duniya mun ga yadda ake yi, mun ga yadda ake yi. Masu zuwa China kasuwanci, masu zuwa Dubai kasuwanci, masu zuwa sauran ƙasashe kasuwanci sun gani ba haka ake yi ba. Su ma shugabannin da suke zuwa ƙasashen waje sun gani ba haka ake yi ba. Me yasa za su saɓanin mutane? Me yasa su za su akasin abin da mutane ke yi, duniya ke yi? Ƙasashen duniya an ka je ko goro za ka saya, sai ka ba mai goron katin ka ta cire kuɗin goron. Misali nake bada. Ai shine mafi kankanta abin da mutum zai saya kan hanya, ya ba da ɗan canji ko? To kuma lokaci guda takardun kuɗin na yawo. Yanzu wannan sarauniyar Ingila da ta mutu, ana ƙoƙarin a cire hotonta a mai da hoton ɗanta da aka naɗa sarki. Yanzu sun yi nisa akan wannan, ba amma san ana kashe kuɗin da hoton sarauniya, ana kashewa da hoton sarki, har na sarkin ya fara rinjaya, na sarautin ya fara ɓacewa.
Amerika sun canza dala, wata nau'in dala sun canza, suna son su canza, suka yi shekara wajen 5 ko fiye da haka suna canza dala. Wani bai san ana canza dala ba. Nan ma lokacin Jonathan ai ya canza ko naira nawa ne? Eh, naira 100. Har yanzu tsohuwar naira ana kashewa, tana tafiya, ga kuma sabuwa tana fitowa. Shi wannan me zai sa ya gagara haka nan in ba mugunta da manufa ba? Wallahi tallahi da wata manufa ake yi, da wata manufa ce. Su kaɗai suka san manufarsu. Amma manufar da muka fi kallo kusa-kusa shine ba sa son a yi zaɓe, suna son ƙasar ta hargitse, Buhari ya ci gaba. A sa state of emergency, dokar ta ɓaci ta wata 6, Buhari ya riƙe. In ƙasa ta yi kyau, in ba ta yi kyau ba a ƙara. Domin da suna son, da ba ƙasashen Turai ke da wannan plan ɗin da wannan shirin ba, da yanzu an yi juyin mulki. Murtala da ya ɗauko 'yan gyare-gyare bai musu daidai ba, ya Shagari da ya fara mulkinsa, ya hau na biyu, ya fara da ya masu ba da suke so ba, yaya? Duk wanda suka sa suka ga ba zai masu yadda za su kawar da shi ne. Ayyana ka gani ko ina. Amma wannan ya yi masu daidai. Saboda haka haka suke so, haka suke son ƙasar, makoma ƙasar ta zama. Shi kuma raƙumi da aka al'asayin da aka yi da shi, tun da shi ɗan gane ina mulki ne, ɗan ina mulki, daɗi mulki, ɗan daɗi mulki, gwani na gwana mai tuwo ba gari. Eh mana, sistoci sun yi dariya. Ana tuwo ba gari ko? To ga mai yin shi ba gari, gwani na gwanaye mai tuwo ba gari, Buhari kenan. Ɗan bani na iya, ɗan daɗi mulki, in ya so kowa ya mutu. Abin takaici malam, cikin satin nan fa nan Bakori aka kashe mutane sama da 50, ana magana 100, saboda sun bi dabbobinsu su karɓo. Aka yi masu kwantan ɓauna, aka kashe wajen sama da mutum 100. Amma ba a yi sati ba mutanen Buhari da jama'ansa da tawagansa da gwamnoni suka zo nan suka yi kamfen siyasa, wai cikin jihar Katsina suka yi kamfen siyasa. Wannan dama suna yi don al'umma ne ko suna yi don kansu? Nan gada jifa shaidan inda aka jefe shi suka kauce ma wajen. Gada jifa shaidan, wannan sabo gada da suka buɗe ɗin nan aka jefe shi ko? Gada jifa shaidan kenan. Suka tafi can suka yi wani wuri, suka haye mutane daga ko'ina. Su mutum sama da 50 ɗin da aka kashe a Bakori, yanzu ma ni sai yadda na ji ma a rediyo ana hira da kowa ne yake, ina jin yana da alaƙa da jami'an tsaro, ana hira da shi, yana magana cewa wai wa ma ya ce su fita su kare kansu ne? Ai an hana wannan banga ɗin, gwamnatin ƙasar ta hana yin banga. Don me za su fita? Saboda yanzu ana tuhuman su ma suke da laifi. Suke da laifi. To, insha Allah, Allah ka mana mafita. Yanzu za su rufe jami'o'i kwanan nan akan wani asasi? Kamun zaɓe za su rufe jami'o'i. Na ji bankuna ma an ce za a rurrufe su, masu bankunan sun ce za su tafi yajin aiki saboda ba an hana su kuɗin da za su ba mutane. Za su rufe bankuna. To ba su kai ga rufe ba, ma sun yanke network. Ai an rufe banki, ba network ba banki. To shikenan, gaskiyar magana dai shine in an ga ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Mutanen ƙasan nan in ba Allah ya sanya bulalan azaba ba, ba sa karyowa. Buhari bulala ce ta azaba ta Allah akan mutanen Najeriya. Wanda ya zaɓi Buhari zaɓen farko ya yi kuskure. Wanda ya zaɓe shi zaɓe na biyu ya yi ganganci. Wanda ya zaɓi wanda Buhari ya tsaida yanzu mahaukaci ne, a kai shi psychiatric. Ba inda ya dace shi sai gidan mahaukata. Ko kuma kar a ce ne ma wata jam'iyya kamfe.
Ai wani ya fasara wannan sai ce ai wata jam'iyya nake goyon baya. Ba wata jam'iyya nake goyon baya. Ko ɗan takarar naka kowane ne, ko mun gwanintansa da iyawarsa, ƙarya yake ya gyara ɓarnar Buhari cikin shekara 8. Kada ya aza bulo bisa bulo, ba zai iya ba. Ba zai iya ba, don wannan program ɗin Bankin Duniya ne, IMF, Paris Club. Program ɗinsu ne. Kana jin za su bari program ɗinsu su yi hasara? Ba za su yi ba. Ba su ba shi dama yi ba. Program ɗin World Bank ne da IMF da Paris Club da sauran ƙungiyoyi masu ba da basussuka da rance. Program ɗinsu ne, shi jefa ƙasa cikin wannan. To kana jin sai su fasa program ɗinsu saboda a gina ƙasa? Ba su fasa ba. Ba za su fasa program ɗinsu ba don a gina ƙasa. Saboda haka wanda aka ba ƙasar nan an ba shi musiba. Ko ɗan wace jam'iyya ne, kuma bai da sihirin da zai tsamo ƙasar nan, kuma bai da sihirin da zai ɓata ɓarnar Buhari, ya gyara ɓarnar Buhari, ya gyara ilimi, jami'o'i, ya biya malaman jami'a, ya inganta rayuwarsu, ya inganta karatu, ya gyara hanyoyi, ya gyara wutar lantarki, ya gyara asibitoci, mutane su samu walwala, ya kasa al'umma uku, a samu ɗabaka ta ƙasa, a samu ɗabaka matsakaiciya, a samu ɗabaka uliya, wanda shine rate ɗin tattalin arzikin duk duniyar da ta ci gaba. Haka ake yi. Akwai matsakaitan mutane, akwai na ƙasa, akwai na ƙololuwa, kuma kowane yana daidai, yana wadatuwa. Amma a nan wurin daga matsiyacin tsiya sai mai arzikin tsiya. In ma an ɗauko maganganun da na yi wancan satin na cewa matsalar da aka kafa Najeriya ma ita ma za a ma warware ta tukun. Ai ita Najeriya bisa matsala aka kafa ta, bisa matsaloli aka kafa ta. Ai na ɗan yi magana ko nan ne ko ba nan ne, na manta. An kafa ta akan wannan, mai sunan su, empires, manya-manyan ƙasashe guda uku: ƙasan El-Kanemi ta Borno, ƙasan Shehu Usman Dan Fodiyo, daular Usmaniya, ƙasan Benin da ƙasan Oduduwa. Ƙasashe hudu aka haɗe aka maida ƙasa ɗaya. Kuma matsala ne, ba zai a ƙasa ta tafi haka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ƙasa tafi haka ba. Da ideologies, tunaninnika daban-daban, aƙidodi daban-daban, da na musulmi iri-iri, na kiristoci iri-iri, kuma kowa zaman kansa yake yana jin ƙasar tasa ce, shi kaɗai kamata ya rayu banda wani. Ka gaya mai da za a warware wannan matsalolin. Akwai cikin 'yan takarar da suka yi hira da BBC, aka yi cikin 'yan takara haka, to muna magana da wani ciki, kuma shi ya fi kowa samun kaso mai yawa na aka fi jinjina mawa a cikin 'yan takarkarin. To muna magana da shi, shi yana da insafi, yana da fahimta sosai. Da zo muka yi magana da shi nan wurin, sai ya ce, sai ya ji ashe ma bai da program baki ɗaya. Komai program ɗin shi ya bi ruwa. Alhali a can shi ake ma taɓi. Ana tafa masa, ana ganin shi ya fi kowa, shi ya ɗauki kofi. 'Yan takara kowa ya bayanin me zai yi, shi ya faɗi faɗa. Ya zo muka zanna da shi, sai ya tashi yana cewa lallai yanzu ya gano bai da program shi. Saboda ba a gaya musu gaskiya, ƙunshi ake ba su. To wannan shi ne. Kullum sai su dame mu da surutai, ci yara marasa jin magana sun zama 'yan ƙwaya, yara sun zama 'yan kaza. Mohsin, me ka taɓa? O, ba shi ba ne?
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ko mu tashi haka nan? Mu ɗan kammala sannan mu tashi? To. A ba shi ya cire ba. Wuta ce ta ɗauke. Ya can ta da injin.